Kafarar rantsuwa take cewa za a iya dunkulewa a ba uwan marayu, aka yi mata fatawa akan matsalar. To sai ta ci gaba da yin rubutu. A cikin rubutun take cewa tana yawan rantsuwa, sai yaro ya abu ta rantse cewa sai ta dake shi ko ta mai kaza, daga baya sai ta zo ta janye. To malam, ta yi su ba iyaka, ya za ta yi ta samu kuɓuta, tunda yanzu ta fahimci in ma ta yi kafara ɗaya kamar abun bai sauka ba?
Rantsuwa nan arewa ko abin da muka saba.
Na'am.
Wannan rantsuwan Allah ba zai kama mu ba. Akwai rantsuwan da ake a zuciya inda ka yi magana yanzu.
Na'am.
Kuma da neman wannan rantsuwan don ka gamsa da dan wanka cewa abin da kake rantsuwa shi ne abin da yake akwai. Misali, an sata kayan mutum.
Na'am.
Shaka ce wanda ake tuhuman sai zo ya rantse. Shi ya rantse daga gaske. An yadda ma kuma kare yake yi. Ko mutum ya rantsuwan da ake buƙata wani abu ne ya faru na cikin al'umma, ana buƙata tabbatar rantsuwan ka zai amfani shi ka rantse. To anan kafara yake zuwa. Amma cikin zance yadda ake ya wallahi tallahi, wallahi tallahi, nan da wallahi tallahi, zaka yi kafara ai rayuwanka baki da ba Waye gari zai ce rantse so 1000.
Gaba ɗaya. Sosai sosai.
Kere ki rantsa ya irin wannan ki rage rantsuwan nan. Amma da yaran ai kaza, wallahi zan ma kaza, ai kaza, wannan ba kafara ciki. Wannan rantsuwa ce wanda an saba ta baki ake yin sa. Bayan shi da kasidin a gaskata ki ko ai wannan na surtarwa ne wanda ake ma yara. Amma dan rage shi yafi. Ba kafaran da zaki yi. Kuma ciyarwa ba za a dunkula ba mutum ɗaya ba. In ka fara an ce kin ka fara da yanzu ki ce da mutum 10 ake so ki ce. Ba za a dunkula ba mutum ɗaya ba. Shi mutum 10 su zai. Amma za a iya dafa abinci a kira fakire 10 su zo su ci.
Su ci. Na'am.
Amma a ɗauko Ɗanyen abinci a ba mutum ɗaya.
ɗanyen abinci.
Wannan ba zai yi ba.
Na'am.
Za a ba mutum 10 rarraba su ƙwaya masu ɗinki su saka.
Na'am.
Wannan shi ne abin da kamar suwan na ba ka fara inda na yara ne yadda ake a nan arewa. Mutum ya waye gari zai rinsa ya fi so 30.
Kwarai. Wallahi ba zan je ba.
Ai wallahi zan je wannan shari'a mai fada hadisi na Aisha.
Kwarai.
Ba kallafa mana wannan ba.
La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman.
Yanzu kina fama da yara kice wallahi yaran ba na son kaza, yaran ba na son kaza kaza kaza. Shi da rantsuwan da ya zama za a gaskata ki. A tabbatar da wani hukunci shi kika yi ganganci a nan ma surtarwa yake zuwa.
Na'am.
Allah ya narko akan wannan rantsuwa. Saboda ka yi hankali ya kafa kafa. Allah ya samu dace.
TV3 tafarkin rayuwa.